Iya kawo cikas ga tsarin demokuraɗiyya?
To, demokradiyya kaga kamar nan kasan ta bambanta da wasu demokradiyya da gaskiya. Saboda su za ka duba sosai da idan basira, za ka cewa ta yaya ma 'yan majalisa suka zama 'yan majalisa.
To.
Da yawa da yawan su ba san ma aikin ba, san menene ma majalisa ba, san su wajen daga aikin majalisa ba.
A'a.
Sun sani.
Ba san haƙƙinsu ba?
Wasu abubuwa da ake mai Najeriya da sun tsaye da shi. Kuma ba san ma ƙarfin aikin su ba, ƙarfin aikin su ya fi na shugaban kasa, don za su iya tsaye da shi. Ya fi ƙarfin aikin su ya fi na gwamna, su za su iya da gwamna, duk abin da gwamna ya wanda ke kuskure ne za su iya tsaye da shi. To amma yanzu kaga saboda rashin sanin aikin a cikin impeachable offenses, a cikin laifukan da ya kamata a cire mutum ne.
Wato, in za a tsige.
Sai zama ma ana yana biyo sai biya su kuɗi har sai da za a yi. Shi ya kawo yanzu za ga baraka da yawa ta yawa 'yan majalisa daga wannan majalisa, daga wannan jam'iyya ya koma wannan jam'iyya, saboda ya koma jam'iyyar gwamnati don shi ba dama da shi. Kaga da matsalolin su kenan. Kuma aikin su kamar na ka faɗi bayani ne mai sauƙi. Za ku je ne ku lura da al'amura, ku cikin ɗin abin da gwamna ko gwamna yake ko shugaban kasa yake. Kafin ya yi sai ya tuntuɓe ku, in ya tuntuɓe ku abin nan ya daidai, ya daidai, ya yi daidai da mutum abin da jama'a suke so, sannan a yi shi. Kamar yanzu ba shi ba ne, an watsar da shi gaba ɗaya koma kamar wani classroom.
A'a, mutane wannan kana faɗi a barista, wannan kana zargi ne ko ka tabbas ne haka yake faruwa kamar yadda kake bayani?
Shugaban kasa da yan majalisa sun haɗe waje ɗaya. Haka.